On that note, I wish to thank you, Alhaji Nasiru, for this gesture. And for me, it's not surprising because I've known Alhaji Nasiru for a while now, and I've known that he has always associated himself with things of this nature. The organization I represent here, the Northern Awakening Forum, is an organization that was formed by some Northerners some 4 years ago to give our support to all the efforts that are going on with a view to bringing out the North from the present situation in which it is. That is the situation of insecurity, lack of education, the number of kids out of school, the number of maternal mortality, infant mortality, poverty rate, all the indices of development. In fact, I would say that Nigeria is a country of two parts. We have two countries in one. Nigeria, the northern part of this country, is totally different from the southern part of this country in terms of all the development indices. All the negative things you know about exist in the north.
Rayuwar duniya iyawa, a sannu komai yake wucewa. Yau da ni gobe babu ni, yanda Rabbi yayi babu mai hanawa. Godiya ta gare ka Allah, ka bani sanda shugabana.
Rayuwar duniya iyawa, a sannu komai yake wucewa. Yau da ni gobe babu ni, yadda Rabbi yayi babu mai hanawa. Godiya ta ga Rabbi Allah, ka bani sanda shugabana.
Godiya ta gare ka Allah Ubangiji khairul bariya, masanin asarari da kuriya, babu abun da gare ya buya. Mai abin kyauta da jin kai, Ubangijin ba'awa maraya. Duk halitta tara ta zamto sai annabi khairul bariya. Ya haya akili fasihi zashi yabo gun walidaina. Wa wasaina lil insana bi walidayhi ihsana. An umarce bani Adamu da kyautatawa a walidina.
Waɗanda suka asasa wannan taro da kuma gwamnatoci, gwamnan jihar Kaduna da kuma wato ainihin mai girma matar shugaban ƙasa da duk wakilan da suka halarta da kuma kafafen sadarwa waɗanda suka ba da ƙarfin gwiwa a wurin taron nan ya tabbata. Allah ya saka musu da alkhairi kuma Allah ya kai kowa gida lafiya.
Maganar da ake so in yi, an ce akan adabi ne, akan abin da ya shafi adabin Hausa. Kuma wannan abin da muka gani aka haska mana abu ne mai mahimmanci. Saboda haka ina daɗawa shi Malam Yahaya ko ina daɗa masa murna saboda wannan jajircewa da ya yi. Saboda da wannan sayan album ɗin zai je sake yin wani album ɗin ya ci ta yi. Saboda haka da wannan nake mana fatan alheri, Allah Ubangiji ya ƙara basira da ɗaukaka. Salamu alaikum.
Bin iyaye da kyautatawa, bin iyaye da karramawa, bin iyaye da kyautatawa, bin mahalicci da annabina, mahalicci da annabina.
Ya maƙagin furen itace da kai komai na zamanina, kai kake kau da wanda ka so, ka ƙyale wanda ka so ya kwana. Rabbi kai kai mujiyan nan da ba ta yawanta inda rana, inda daga safiya ta riske ta dole nan za ta ƙara kwana. Haka kai kai hasbiya bishiyar da ta so ta hau ta zauna, ba ta tsoron wasu halittun tsuntsaye ko fita da rana. Rabi sai kai ni ya hayya ka shafe dukkan idan ganina. Hikima ɗaya ka tallaka ban ta zama tamkar gwadon rufana. Wasu yau inda ni da bani da sun tuno ni su ta batuna. Godiya ne marar iyaka gare ka jagoran lamurana.
Rayuwar duniya
Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Ya ikhwanul muslimin, yan uwana gaba ɗayan ku jama'a, ina muku assalamu alaikum wa rahmatullah. Maganan gaskiya shine, wallahi da na shigo gurin nan jikina yayi sanyi, matuƙar sanyi. Na san wasu da dama za su ce Malam Yahaya baya gani, bai san irin hall ɗin da aka yi taron nan saboda shi ba. Wallahi tun daga bakin ƙofar shigowa gurin nan na san cewar wani muhimmin guri ne aka tanada don neman irin wannan karamci. Wannan dalilin ya sa duk irin tunanin da nake da shi na yin wata magana akan wanda ya ƙirƙiri wannan abu da waɗanda suka zama musabbabin assasa shi, sai kawai basira ta su take nema ta ɓace man, domin ban san me zan ce mutane su fahimci abin da nake nufi da godiya a gare su ko a gare shi ba. Ban kuma san yadda zan misalta irin farin ciki da jin daɗin da na yi ba. A lokacin da bawan Allah ne ya tunanin zai taimake ni, ban san shi ba, bai kuma san ni ba. Wani daga cikin abokan sana'ata da ake kira Yar Ma'azu Birnewa ya tura mashi da waƙa na, kuma da ya ji waƙar ya haɗu da ɗaya daga cikin kuma waɗanda muke wannan sana'a tare, Alhaji Malam Aminu Ladan Abubakar Ala. Ya sa masa waƙar, ya kuma ya tambaye shi a kaina, ya ba shi tabbacin cewa ya sani. Tun daga lokacin ya kyakkyawar niyya a kaina, wanda kuma lokacin da ya ba su umarni su kawo ni, suka kawo ni, aka yi magana aka tafi. Wallahi har abin nan ya rage saura sati ɗaya, a jikina ba na jin abin da zai yiwu ne, saboda abu ne da na san cewar yana da wahalar faruwa, musamman a arewa, kuma a mutumin da yake da nakasa irina.
Da jallar amfani Ubangijin dare wanda shi rana ya tsaga bakina da gaɓoɓin ƙafafu da hannayena. Cikin hukunci na yayi wuta da ikon sai aljanna. Ka ba mu dacewa ban makan tafarkinka Allah Rabba.
Babban masoyi ne Alhaji Nasiru Dano mai dattako. Roƙo muke Allah ya ƙara ɗaukaka gunka ba don mu ba.
So amma kasancewar ya riga ya ƙudurta ya kuma yi niyya, ranar Juma'a sai ga wata alama da take ƙara tabbatar man da cewar da confidence da gaske yake. So kasancewar na fahimci cewar abun mai yiwuwa ne, kafin lokacin na tanadi waƙa ta musamman don in yi godiya a gurin shi, wanda kuma shi kanshi bai san zan yi ba, kamar yadda ban san abin da ke zuciyar shi ba, ya kuma zo ya ƙudiri wannan aniya na taimako na. A zan so in yi magana kaɗan daga irin rayuwar da ne a baya, wadda kuma ita ce ta sa na yi tunanin wannan wani abu ne da ba zai yiwu ba. Duk abin da na faɗa a waƙar nan da gaske ne. Wannan lalurar ta same ni sanadiyar ciwon bakon dauro, kuma lokacin ina yayayye, ba da ita aka haife ni ba. Kuma har ne shekaru da yawa ina iya nema ma kaina, ina harkan, ina zuwa ina neman kuɗi dai kawai da ta hanyoyin sana'o'i daban-daban kamar yadda na yi bayani. Daga bisani na shigo na fara bara, kasancewar sabo da mu'amala da 'yan uwana, na kasa jurewa, ne tunanin hanyar da zan bi in daina bara. Na je Legas na so kayan wuta, rediyo da TV da sauransu na kawo, aka kwashe bashi, aka wasu kuɗin an biya ni da kaɗan kaɗan, wasu ba a biya ni ba, da ba zan iya koma in wasa da kayan da na saka kawo ba.